الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kamar yadda sanarwoyi suka gabata cewa a wannan rana ta Litini insha Allah za a gabatar da muhadara mai taken cikakken bayani akan hadithin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa lallai Allah zai tadawa wannan al'ummar wanda zai jaddada mata addininta bayan kowace shekara 100. To wannan hadithin menene cikakken bayani a kansa? Sannan suwaye mujaddadai da kuma wajabcin assasa daular musulunci? Wanda zai gabatar da wannan muhadarar shine babban limamin wannan masallaci kuma shugaban cibiyar Sheikh Abdullahi Nufodiyo a Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma, wanda yake alhamdulillah tuni yana tare da mu. Malamai masu ta'aliki malamai guda biyu ne. Akwai Malam Abubakar Muhammad Sodangi wanda bai zo ba, insha Allah yana bisa hanyar sa ta zuwa, Allah kawo shi lafiya. Malami ta biyu akwai Alkali Muhammad Sanusi, shugaban JTI ta jihar Zamfara, sannan kuma babban limamin masallacin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Akramakallahu, sai a hau kujera. Ba shi ɗauki wannan abin ga. Ya zauna can, sai Malam Sudan ya zauna nan. A ɗauke mai wancan. Yawa. Akramakallahu, muna maka barka da zuwa. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, amma da ƙaru mana tebur gwada. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayyato Aminu Yahaya Imam ya buɗe mana karatun Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله. Mun saurari karatu daga Alarama Aminu Yahaya Imam a wajen wannan muhadara da za ta gudana a wannan rana ta Litinin 20 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 29 ga watan huɗu shekara ta 2024. Kuma muhadarar za ta gudana a wannan masallaci na Umar Dan Khattab da ke kan titin Bypass, masallacin da mutane suka yi sani da suna masallacin Malam Ahmad Kanoma. Kuma kamar yadda Dr. Rabi'u Shehu ya gabatar da bayani, maudu'in mu da za a tattauna shine a cikakken bayani akan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce lallai Allah zai tayar ma al'umma a cikin kowace shekara 100 wanda zai jaddada mata addininta. Suwaye mujaddadai, sannan menene fa'idar a daular musulunci? Kamar yadda aka ji, Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma shine zai gabatar da wannan muhadara tare da ta'aliki daga Malam Abubakar Ibn Muhammad Sodangi da kuma Alkali Sanusi Muhammad Magami. Ba da bata lokaci bai zan gabatar da abu magana ga malam domin ci gaba da gabatar da wannan muhadara da ta tara mu a wannan yammaci a wannan masallaci na Umar Dan Khattab da ke kan titin Bypass a nan garin Gusau a wannan rana ta Litinin. Akarmakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci na Umar ibn al-Khattab a ƙarƙashin wannan cibiya ta Sheikh Abdullahi bin Fodio rahimahullahu domin gabatar da muhabara wadda an ka faɗi, wadda kuma ita ce mabuɗi game da ci gaba da karance-karance nanan da na ko'ina wa'yanda an ka saba da su da izinin Allah. Dalilin zaɓin wannan maudu'i, mun daɗe muna cewa wata rana za mu yi magana akan hadisin da ya zo ya yi magana akan mujaddadai. Mun daɗe muna waɗin wannan, kamar shekara 10 muna son mu yi wannan muhabara, to amma ba a samu damar yinta ba, wanda a wancan lokaci ma har takardar ma sai da an ka taɓa rubutawa cikakka, jiran ɗaya na kai lokacin da ya munasaba mu gabatar, to sai dai ba a samu gabatarwa ba, wa ma sha'una illa an yasha Allah. To a yau mun zaɓi mu buɗe wannan ci gaba da zama da ita wannan muhabara mai magana akan menene manufar ko fassara ko bayanin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ya magana akan mujaddadai. Shin hadisin sahihi ne ko ba sahihi ba? Wannan shine abu na farko. Sannan sai mu ji sharhin hadisin da bayanin da magabata sun kayi na jiya har ya zuwa malamai na yanzu game da wannan hadisi. Sannan sai mu zo menene sifofin mujaddadi kuma menene ayyukansa. Shin mujaddadi guda ne a kowane ƙarni, ko a'a mujaddadai suna da yawa, ana iya lokaci guda a yi mujaddadi? Sannan kuma Shin ɓangarori nawa ne aka samun mujaddadai? Shin ɓangaren ilimi ne da karantarwa ɗai, ko ɓangaren jihadi da assasa daula? Wannan duka za a ga haka ciki insha Allahu. Sannan sai mu rihe da magana, me yasa al'ummar musulmi suka shauƙin samun daula ta musulunci? Wai me yasa? Da wani dalili? Wannan taƙaice shi za mu rihe da shi. Ina neman muwafaka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko, bari mu je kai tsaye ga hadisin wanda duk shi ya kawo maganar. Inda babu wannan hadisi, to da babu maganar baki ɗaya. Shi asalin wannan hadisi, Imamu Suyuti rahimahullahu a cikin littafin shi Aljami'u, watan Jami'u Sagir, ya hitar da shi, ya fitar da wannan hadisi, ya kawo shi da wannan siga wadda an ka sani. Ya hadisin yake? Kamar yadda ya kawo shi a nan cikin wannan littafi nashi, ya zo da sigar fassarar shi: lalle Allah yana tayamma wannan al'umma a kan duk shekara 100 wanda zai jaddada mata al'amarin addininta. Wannan shine abin da siga hadisin, fassara hadisin ya zo. Lalle Allah yana tayamma wannan al'umma akan dukkan shekara 100. Shi fassara hadisin kenan. Hadisin da Larabci: inna Allah ta'ala yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'asi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Lalle Allah umma, don ya nuna wagga al'umma Muhammadiyya aka ne, kuma akan duk shekara 100, kaga kulli, wanda zai jaddada mata al'amarin addininta. Tun farko Imamu Suyuti, Allah ya mashi rahama, da ya zo ya yi ishara ga hadisin cewa hadisin nan sahihi ne. Ya ce Abu Dawud da ya ruwaito shi da Hakimu da Baihaƙi cikin Ma'arifa tun harko. Shi ma Munawi da ya zo cikin Faidul Qadir sai magana akan ingancin hadisin, ya tabbatar da hadisin yana da inganci. To da an ka zo an ka bi malamai, malaman hadisi, shi ma Albani, Allah ya mashi rahama, da ya zo ga hadisin sai ya ce hadisin nan ingantacce ne. Wannan hadisi wanda ya magana haka, lalle hadisin nan ingantacce ne. Sannan malamai suka ƙara bayani cewa waɗannan malamai da sun ka ruwaito wannan hadisi ɗin, tun daga shi Abu Dawuda rahimahullahu cikin Kitabul Malahim. Kun ga shi Abu Dawuda cikin littafin kitab na Malahim, rikici da hargitsi na ƙarshen zamani. Hakimu ya zo da shi cikin Mustadrak, Baihaƙi ya ruwaito shi cikin Ma'rifatus Sunan, Khadibul Bagadadi ya ruwaito shi cikin Tarihu Bagadada. Albani ya inganta hadisin cikin silsila tasa lamba ta 590 da watan da tara, 599. Kaga wannan hadisin ta huska inganci, to hadisin ya samu inganci. Malamai na hadisi sun yadda da ingancin hadisin. Da hadisin ba ingantacce ba ne, to da ba ma magana baki ɗaya. Banda wa'annan malamai kamar kaga Suyudi, shi ma tuni ya inganta hadisin, da Malam Munawi da dai sauran malamai da daman gaske, su Ibnu Hajar al-Asqalani, su wane ne, su wane ne, in mun ka duba za mu ga duk sun inganta shi wannan hadisi. To in hadisi ya inganta, to magana ta ƙare. To menene gaba? Abinda a gaba sai bayani akan To menene hadisin yaka karantarwa? Shine abin na gaba. Menene hadisin yaka karantarwa? Sannan sai mu zo mafhumu tajdidi lada Ahlus sunna. Shin Ahlus sunna mi suka nihi da wanga tajdidi din da anka cewa? Sannan ita tayawar da mi ya Allah mi aka nihi da cewa Allah zai tayan ma al'umma da wanda zai jaddada mata al'amarin addininta? Malamai sun ka ce kamar yadda yake cikin shabka ta Saidul Fawaid, lalle wannan hadisi yana da buƙata bayan an san ingancin shi, to a san abin da hadisin ya nihin ya karantar. Cewa wannan hadisi yana nihin ya karantar da al'umma abu na ɗaya, cewa shi mujaddadi ba nesa yake ba daga wasu al'amura masu faruwa manya-manya a cikin al'umma. Mujaddadi ba nesa yake ba. Sannan kuma yana daga cikin ma'anonin tajdidin da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, yujaddidu, ya sabanta, ya jaddada, ya ƙarfafa. Duk shi aka nihi da tajdidi, jaddadawa. To yana nihin intisaru dini kenan, addini zai ci nasara, ya samu gudunmawa, ya samu taimako. Shine abin da aka ce ma intisaru dini kenan ne, addini ya samu nasara, ya samu gudunmawa, ya samu taimako a lokacin shi wannan mujaddadi ta duk ɓangaren da zai taimaka ma shi addinin ɗin. Sannan akwai hikimar da shi Imamu Abu Dawud da rahimahullahu cikin wannan malahim da yaƙe-yaƙen da za a yi, sai saurin fara gabatar da wannan hadisi don ya ƙara ƙarfafa cewa ita sunna ta Allah ta tabbata akan ba musulmi nasara ƙarshen al'amari. Duk yadda kun ga ana yaƙi, duk yadda kun ga ana gumurzu, wa inna jundana lahumul galibuna, lalle rundunar Allah su za su yi rinjaye. To sai ka wannan hadisi na tajdidi bisa ga haka. Sannan suka ce duk yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam, waɗanda za a yi ƙarshen duniya, waɗanda suna da manufar rosa addini da kai ƙarshen addini da ɓata addini, to Allah bai bari, sai ya tada mujaddadai. Su in sun ka tashi sai su yi aiki su kare addini cikin ayyukansu, kamar yadda za mu gani, kare addini da raya abin da ya roshe na addini da huskantar maƙiyan addini. Sannan shi wannan aiki na tajdidi wani aiki ne yakan kai ga har matsayin jihadi, amma yana farawa ta hanyar koyarwa. Shi yasa za mu ga mujaddadai ɗin wurin ayyukansu da irin wasu mutane da an ka ambata mujaddadai, to sai mu ga wajen irin ayyukansu da irin abubuwan da sun ka yi. Don haka kenan aikin da mujaddadai za su yi, raya farillan Allah waɗanda ba su, farilla Allah wadda an bari. Kamar yanzu in an rosa magana jihadi, kun ga yanzu ai an roshe jihadi. Shi yanzu a tahiyan mu babu jihadi gaba ɗaya, shi an roshe shi, duk ayoyin da na zo na jihadi babu shi. Amma dai akwai yaƙe-yaƙe na duniya, akwai yaƙi na kare ƙasa, akwai yaƙi na kare siyasa da manufofi, akwai yaƙe-yaƙe iri-iri, amma babu jihadi. Wanda har an kusa ma a ce shi jihadin ma haramun ne halin da ake ciki yanzu. An kusa ma in an ka zo ga Alƙur'ani mai girma, in an ka karanta ayoyin jihadi da ƙital, sai a mai da su ɓangare guda. Kamar jihadin ba kashi-kashi ba ne, labudda shi jihadi akwai ƙitali. To in mujaddadi ya zo sai ce a'a, akwai jihadi ɗin na yaƙi, yaƙi yana nan. Haka kuma duk wasu sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sun ka fake ba a aiki da su, to in mujaddadi ya zo Zai yi aiki wajen rayar da sunnonin. Haka kuma duk wanda aka ce ma mujaddadi zai aiki wajen mahaqul bida'i, shahe bid'o'i da yaƙar bid'o'i. Shi yasa za mu gani daga cikin sifatul mujaddid dole Ahlus sunna ne, dole sunna yaka kira. To inda za a yi mujaddadin da zai tabbatar da bid'a a bisa bayan ƙasa, to me amfanin shi? Da bai da unhwani. Sannan wal khurafatu dakhila, da yaye-yayen da an ka shiga cikin musulunci in mujaddadi ya zo, kamar yanzu wanda za mu ga misali cikin waɗanda aka ƙirgawa daga cikin mujaddadai, kuma wanda duk inda an ka bi insha Allah ya cika sifofi na mujaddadai, Sheikhuna Usman bin Fode rahimahullah, wanda an ka fara ce ma mujaddadi a wannan ɓangare na Afirka ta Yamma. Kaga in ka kalla wannan aiki duk yayi shi, yayi littafai Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Sannan dan ya janye khurafat yayi Hisnul Afhami min Juyushil Awhami. To balle al afkarul khabisa, miyagun tunane waɗanda ba su da kyau, allati dassaha ada'ul Islam, wadda maƙiyan musulunci sun kasa cikin hankulan musulmi da ɗabi'o'in musulmi. To mujaddadi wanda duk za a ce ma mujaddadi zai yaƙi da wannan. Haka kuma lalle al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da tsananin buƙata zuwa ga mujaddadai ta kowane ɓangare, kuma buƙata mahi tsanani mahi girma sadda aka cikin fitina da tashin hankali da rabuwar musulmi da faɗace-faɗace na gida da na waje. Domin shi aikin mujaddadi annahla bi hadhihi al-umma, ya zaburar da waga al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan wal khuruj bil umma min asaratiha, ya isko al'umma Annabi ta fada cikin tuntube da talalabiya, ya hitar da al'umma suna yaƙi da junansu, ya zo hitar da su, suna cikin mawuyacin hali, ya zo hitar da su, har al'umma ta koma salimatan ganimatan muntasira, tana lahiyayya, tana mai cin ganima, tana mai samun nasara. To in an ka koma ga ƙiɗau na hadisin, cewa kalmar da Annabi ya amfani da ita alaihi salatu wassalam ta yab'asu, hadisin yana ƙoƙari ya karantar da mu a sanar da al'umma cewa kada su dakushe, kada su yanke ƙauna, kada su ga su sun koma baya, kada su ga babu randa dokokin Allah za su dawo a bisa bayan ƙasa, kada su ga ba randa musulmi za su falka daga bacci. A'a, akwai alƙawalin da an ka yi na tayar da mujaddadai waɗanda za su zo su jaddada ma al'umma addini. Malaman sun ka ce ba irin wannan ɗai ba, banda ma wannan hadisi na jaddada addini, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'umma bushara wurare da yawa, inda Annabi ya yi ma al'umma bushara da samun sauƙi da ɗaukaka da ci gaban addini, inda Annabi ya yi ma al'umma sallallahu alaihi wasallam bushara cewa misalin waga al'umma ta kamar ruwan sama ne, ba a san farkon shi ya ba ko ƙarshe. Watan sai kana ganin an shiga ƙarni na kaza, sai Allah ya kawo ma al'umma Annabi wani gwarzo sallallahu alaihi wasallam, ya kawo ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani jarumi, wani gwarzo, wani mallami, wani masani, wanda zai tashi ya hitar da al'umma daga ƙangin da take ciki, kuma bisa ga alkitabu was sunna. Tunda shi mujaddadi ai ba sabon abu zai zo da shi ba. A'a, wanda an ce jaddadawa ana cewa sabo ya zo da shi, gyarawa da taimaka da bayyanawa shine aka ce ma jaddadawa. Sannan kuma watan Annabi yayi albisharora sallallahu alaihi wasallam da dama da abubuwan da anka gwada mashi, duka akwai hadisai waɗanda sun ka zo sun ka gwada. To sai sun ka ce hadisul mujaddid, wanga hadisi na mujaddadi yana daga cikin busharorin da Allah ya yi ma Annabi alƙawali sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Annabi ya gaya mana ta wannan hadisi cewa lalle lalle Allah zai tayan ma al'umma da wanda zai jaddada addini. Jaddada wannan tana nihin Mai da al'amari ga asalinsa, gyarawa, gyara al'amarin al'umma, sannan gyara maslaha al'umma ta siyasa da tattalin arziki da tunani da tarbiyya. Kada aza a shi mujaddadi a kawai shi malami ne wanda bai ma san abin da ake ciki ba zamanin shi. A'a, malami ne wanda zai zo ya yi gyara ga siyasa al'umma, tahiyar tattalin arzikin al'umma, tunanin al'umma da tarbiyyar al'umma. Sannan duk inda mujaddadi yake, ba zai rayu shi kaɗai ba, wanda zai uzula ya ƙaurace ya koma cikin wani kogon duci ko ya koma cikin wani sunkurmin daji ya zauna yana ibada. A'a, dole shi mujaddadi yana tare da al'umma. Sannan mujaddadi ba habisul kutubi wal maktabati ba ne, ɗaure yake cikin littafai da labarori, bai komi sai karatu sai rubutu, bai wa'azi, bai hita da awa, bai hulɗa da al'umma, bai walwale ma al'umma mushkilolinta. A'a, ba haka mujaddadi yake ba. A'a, zai rayu dan kanshi, zai rayu dan al'umma, zai unhwani da alƙalami, zai unhwani da halshe, zai unhwani da dama, zai cuɗanya cikin al'umma ɗin don ya saman masu da gyara. To shi an ma'anan mujaddidi, man yujaddidu. Sannan da ya ce ra'asi kulli mi'ati sana, in an ce ra'asi, ƙarshen abu, saman abu, shi aka ce ba ra'asi. In an ce ra'asu shahari, farkon wata, ra'asul mali, jari, asalin dukiya. To masu sharhin hadisin suna cewa, kamar da Munawi ya ce rahimahullahu cikin Faidul Qadir, ya ce ana iya ɗaukar ra'asu kulli sanatin minal maulidin nabi, ko dai ƙirga daga haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma minal bi'isa, daga aiko manzon Allah, ko minal hijira, daga hijiran manzon Allah, ko minal wafati, duk yana iya ɗauka haka. Yace walau qila bi aqrabiyati sani ayil bi'isa, in an ce daga aiko manzon Allah bi'isa bai nisa ba, duk waɗanga suna iya ɗaukar manufar cewa shi aka nihi da ra'asa kulli mi'ati sana. Don haka ba ƙyarga za ka yi maka ce to ai yanzu shekara ta kaza, to ba mu ga gashi yanzu muna shekara ta dubu da kaza, ina ne mujaddadi, ina ne? To tana yi waye da kaka tsammanin shekarar ta kasance ba haka ba. Game da malamai tattaunawa su game da wannan hadisi, ko shakka babu magabatanmu sun yi magana da yawa a cikin wannan hadisi, tun daga irin su Imamu Ibn Shihabu Zuhuri, Imamu Zuhuri Allah ya mashi rahama, ya yi magana a wannan hadisi, daɗa har zuwa manya-manyan malamai waɗanda duk sun yi magana, sun faɗi wannan hadisi, sun kawo maganganu game da shi wannan hadisi ɗin. Don haka ‘yan uwa, kenan in an ce a istilahi na watan tajdidi da mujaddadi, watan magabata da yawa, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ya yi magana da yawa a cikin wannan, cikin Fathul Bari da wasu littafai nashi. Akwai ma littafin da ya rubuta gaba ɗaya amma sai an karasa shi, ya yi rubutu akan mujaddadai. Jalaluddin Suyudi rahimahullahu ya rubuta littafi watan mai magana akan abin nan ne wanda Allah zai aiko ala ra'asi kulli mi'a, wata yayi magana akan wannan hadisi, yayi rubutu akai, kuma ya rubuta kasida, ya dai rubuce rubuce da dama cikin Alhawi lil Fata da sauran littafai, za a ga yayi magana da yawa akan wannan hadisi. Ibn al-Asir shi ma cikin Jami'ul Usul fi Ahadisir Rasul sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan wannan matsala ta maganar mujaddadai. Al-Hafiz Suyudi, kamar yadda mun ka faɗi, ya tsawaita magana. Ibnu Asakir ya yi magana, Attajuddin Subki shi ma ya yi magana akan wannan niya. Akwai watan malamai dai da daman gaske na jiya da na yau waɗanda duk sun zo sun yi magana, sun ba da kulawa game da sha'anin wannan hadisi, tun daga irin su Imamu Ahmad ibn Hanbali, shi ma akwai abin da ya da irin Abul Abbas da irin suwa suwa, duk sun zo sun tattauna game da abin da ya shahi sha'anin shi wannan hadisi. Sannan kuma shi mujaddadin nan ba dole ya zama guda ba.
Akwai waɗanda sun yi tsaye kamar da shi Imamu Suyuti rahimahullahu ya yi magana cewa rinjaye da cewa ya zama guda a'a. Ibnu Kasir rahimahullahu ya zo magana akan cewa wasu mutane sun yi da'awa da yawa, kowa ya yi da'awa malamin shi cewa shi an mujaddadi saboda wannan hadisi. Ibnu Kasir ya ce to wa zahiru wallahu a'lam, zahirin magana Allah adda sani annahu ya ummu hamalatal ilmi min kulli da'ifa, madauka ilimi waɗanda sun ka ɗauki ilimi sun ka watsa daga cikin kowace jama'a da kowane simfi na malamai. Ana samun mujaddadi cikin masu tafsiri, malaman tafsiri da malaman hadisi da fuqaha'u, kai da malaman nahawu, kai da malaman lugga, duk ana samun mujaddadai. Haka kuma wannan kenan. Sannan kuma ana samun mujaddadai ɓangaren masu jihadi, irin yadda za mu ga an ƙyarga irin su Salahuddin al-Ayyubi, za ka ga hatta da ibn wannan Sheikh Salihul Fauzan cikin abin nan takardar shiga wanda ya akan mujaddadai, wanda ya yi magana akan mujaddadai, to za ka ga irin yadda ya ƙarfafa da tambayoyin da an kai malamai da dama wurin magana cewa su wane ne mujaddadai. To akwai waɗanda suke ɓangaren yaƙi. Akwai malamin da ya tartibi ko wani lokaci ya ce ɓangaren jihadi malam wane, watan sarki wane ko shugaba wane, ɓangaren ilimin kaza wane, ɓangaren kaza wane. Malamai dai cikin rubuce-rubucensu da sun kai, to duk sun kawo irin wannan niya. To muhimmin al'amari, menene sharuɗa na shi mujaddadi? Labudda a samu sharuɗan mujaddadi. Amma kahin nan, wani littafi mai matsayi wanda takarda ce wanda ba ta da yawa, wanda Dr. Ahmadu Lahir ya rubuta mai sunan Mafhumu Tajdidi Lada Ahli Sunna. Kun san muna son duk abin da an ka karkato in an yo sai a jimi an mawkifi na ahli sunna, tunda shi muka so mu cimma. To shi wannan da ya kawo magana cewa wane ne mujaddadi, menene sifofin mujaddadai, ya ce za a samu mujaddadan da babu saɓani, wasu malamai sun ƙirga su kuma sun cika sifofin mujaddadai gaba ɗaya. Lalle wasu malamai sun yi misali, menene sifofin mujaddadai, wanda har Shehu Usmanu Dan Fodiyo Allah ji kanshi ya kawo wannan niya. Yace sifofin mujaddadai na farko, sifa ta farko ta mujaddadi, sihatu aqidatihi, dole ya zama mujaddadi yana da ingancin aqida. Sannan wa salamatu manhajihi, ya zama manhajin shi na da'awa lahiyayye ne, bai saba masalafus salihi ba, bi haisu yakunu mu'tamida ala kitabillahi wa sunnati rasulillah, ya zama komi nashi ya dogara ga littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zan yana biyan asaru salafis salihi min sahaba, yana biyar. Kaga duk wanda ya ce shi bai ma yarda da sahabbai ba, ana sa shi cikin mujaddadai? Shi kaga ba a sa shi cikin mujaddadai. Ko wanda ka zagin sahabbai ko mai masahabbai kazai, ko wanda zai ɗauko irin su Abubakar da Umaru ya ce su sun ka kashe manzon Allah misali, kaga wannan ai ba ma magana. Ko wanda kai zagi watan ci musu mutunci ko me, bai yawa ya zama mujaddadi. Dole a samu sihatul aqida, domin kuwa Allah ne ka tada shi. Jama'a, Allah yana tada batacce jagoranci mutane, to ai batar da su zai yi a irin wannan kenan. Na biyu, shi mujaddadi an ya kuna rasikhan fi ulumi shari'a. Mujaddadi ta ɓangaren ilimi ba a jahili, a makaho zai ja makahi? Dole ya zama mai kafaffe ga kuma ulumin shari'a. Dole ya zama mujaddadi ya san ilmomin shari'a. Bai yawa mujaddadi ya zama cewa yana da ilmoma amma bai san komai cikin shari'a musulunci ba, amma farfesa ne a bangarori. A to ina zai tai da mutane? Ba harkar boko ce aka yi ba, harkar alkur'ani da sunna ce aka yi. Amma bai hana kuma ya zama masanin boko ba, ya zama wani babban masanin ilmoma da dama na zamani, tunda ana mujaddadai cikin sarakuna waɗanda ba manyan malamai ba ne amma suna tare da malamai.
Munawi ya kawo wannan. Sannan dole mujaddadi ya zama yana da iko ala tasawwurul waqi wa fahmin nawazil, ya suranta zamanin shi. Dole mujaddadi ya san zamanin shi, yana iya magana akan zamanin shi, ya ake ciki yanzu, me ake ciki yanzu, ya san siyasa yau ta ciki da ta waje, ya san makircin makiya, su wane ne Yahudu da Nasara, su wane ne Majusawa, su wane ne mustashriquna, su wane ne ilmaniyawa, su wane ne mulhidina, da duk sharrunsa ya karanta. Baiwa mujahidi abin nan mujaddadi ya zama tsandare, bai san abin da yake ba, bai san zamaninsa ba. Kuma dole mujaddadi yana da fiqhu na annususu, watan fiqhun nassosan shari'a, wa husnul istinbadi, da kyakkyawan hitar da hukunci. Sannan yana iya walwale matsaloli na ishkalatil ahlil asari, duk wani rikici na 'yan zamani, to mujaddadi yana iya walwalewa don ya san zamanin, ya shiga ya nutsu. Sai sifar shi ta gaba, dole mujaddadi an ya umma naf'uhu ahla zamanihi, unhwanin shi ya game mutanen zamanin shi, ba mutanen shi ɗaya ba, ba mabiya shi ɗaya ba. A'a, dole unhwanin mujaddadi ya game mutanen zamanin wayanda suka saurare shi ta hanyar me? Bi nasharil ilimi, ilimin da yaka watsa ma al'umma, wa difa'i anis sunna, kariyar da yaka ba sunna. Ai can mun riga mun haɗi, dole mujaddadi ya zan yana difa'i ga sunna. Wannan dole a ɗauki haka shikenan. Duk wanda an ka ce ma mujaddadai, kamar yadda za mu ga ka'imar da malamai sun ka ce ma mujaddadai, to bai yawa ya zama cewa mujaddadi ba Ahlus sunna ba ne, kuma ba mai kira akan sunna ba. Kuma abin da dole ne shi mujaddadi ya zama manaratan, wani irin munara ne wanda ka haskaka ma mutane, wata irin tuta ce wanda kowa ka hanga. Don in ka tai wurin shi ba son zuciya zai aza ka ba, ba makahon takalidi zai dora ka ba, ba kan kungiyanci zai aza ka ba, ba kan bid'a ba, a'a, zai ƙoƙari aza ka bisa ga hanya albaiba. Sannan kuma ya zamo yana aiki da ilimin shi, don ya zama koyi na ƙwarai, yana kwatantawa. Ba a ce ya zama asumi ba, ai ko sahabbai Allah ya da su, aqida Ahlus sunna bata ce ma asumai ba ne, ba cewa bai laihi ba, bai kuskure, a'a. Sannan ya zama lokacin da aka tada shi ga wannan lokaci, watan zai rinjayi mutanen lokacin shi da hujja, manufa da inda ya huskanta. Wannan suna daga cikin abubuwan da an ka kyarga na sifofin wanda aka ce ma mujaddadi. Watan duk in an ka tattaro waɗanda Imamu Suyuti can cikin ƙasida shi in ya tattara, to duk in ka tattaro waɗanda abubuwa su ne aka ce ma sifofi na mujaddadi, wanda kuma da su ne ya ce, shi yasa ya ce yusharu bil ilmi ila maqamihi wa yansuru sunnata fi kalamihi. Shi mujaddadi dole ana ishara ga matsayin shi na ilimi, yayi karatu, sannan kuma yana taimakon sunna duk inda ya samu kanshi, duk maganar shi. Sannan ya tattaro ilmoma na fannonin shari'a, kuma ilimin shi ya game mutanen zamani ya amfane su. To wannan kenan. Kamar yadda muka ce saɓani ne, yana iya zama shi ɗai, yana iya zama da yawa. To malamai sun yi zaɓa cewa a'a, ana iya zancewa mujaddadi ba guda ba ne a wuri a lokaci, mujaddadi suna da yawa. Ya zama cewa nan wannan ƙasa ma Allah ya tada mujaddadai da yawa, wancan kuma Allah ya tada mujaddadai da yawa. To na ƙarshe a nan kenan mun ji dai siffar mujaddadi da iya aka iya gane mujaddadai. To mun ji Allama Ibnu Kasir rahimahullahu ya yi magana cewa to sai dai wurin ƙyargar su wane ne mujaddadai, to nan ne aiki yake, saboda mutane sun ƙyarga daban-daban. Kamar yadda aka yi magana, kaga magana da aka cewa wa aka ce ma Shaikhul Islam, ai kaga Shaikhul Islam mutane sun yi ta ƙyarga, wani al'umma duniya ta yadda da ce mashi Shaikhul Islam, wani mahi yawan duniya ilimi ta yadda, wani ma ɗaliban shi ɗaya na yadda shi a Shaikhul Islam, wani ma shi ya naɗa kan shi, ko ɗaliban wasu sun san tsakani da Allah bai zama Shaikhul Islami ba. To kaga misali zaka ga kashe-kashe. To nan ma haka yake, mujaddadin da shi ittifaqan bal ijma'an an yi ittifaqi shine mujaddadi na farko Umar bin Abdul Azizi radiyallahu anhu.
Wa awwalul mujaddidina Umaru, akhiruhum mahdiyun al-muntazaru. Wannan shine Umar bin Abdul Aziz. Shi kam suka ce shi babu saɓani, shine mujaddadul awwal, don haka shi ya zama ijma'i. Sauran waɗanda aka ƙyarga zaka ga kamar Ibn Shihab az-Zuhri, Umar bin Abdul Aziz dai an ƙyarga shi mujaddadi ta mi bayan dai ga ilmin da sauransu. To abin da yayi tajdidin akwai sadda shi wata rana matakin lecture ta biyu, su waɗannan da an ka ce mujaddadai ne, to nan ne za a kawo mi sun kai an ka ce masu mujaddadai, ina dalilai? Ai an fahimta. In mun ce, in ka ce Shehu Usman mujaddadi ne, to da mi yanzu mujaddadi? Kaga yanzu ana iya kawo ga dalili, ga dalili. To yanzu nan ba dalilan muka magana ba, waɗanda dai babu saɓani an ƙyarga su, sai dai kuma ƙyargar daban-daban take. Za ka ga shi ƙyargar Imamu Suyuti rahimahullahu an ƙyargo tun daga Umar bin Abdul Aziz, Imamu Shafi'i, Hassanul Basri, Ibn Shihab Zuhuri, Qasim bin Muhammad, Salim bin Abdullahi, Muhammadu dan Sirin, Muhammadu Baqir, Abu Qilaba, Mujahid, ha Ikrama, Ada ibn Riba, Dawus bin Kaisan. Kaga wannan irin wani ƙyarge ne wanda su wasu irin wannan sun ka zaɓa. Akwai wani ƙyarge wanda zaka ga cewa an sama duka waɗanga a'imma, su Imamu Abu Hanifa, suwa suwa, duk an sa su. Amma dai ga wannan ƙyarge, to wannan kenan. Shi kuma akwai wanda ma da zai fara ƙyargan mujaddadai gaba ɗai, sai ce ta an yadda kam Umar bin Abdul Azizi mujaddadi ne, to amma ai mujaddadin farko Abubakar Siddiqu. Sai su sun ce to ai shi halifa ne, ai ya wuce mujaddadi, shi halifa ne. Shi kuma Muhammad Dahir bin Ashur, wanga wanda shi an ƙirga shi cikin mujaddadai na wanga lokaci da ya wuce, Ibn Ashur, wanda duka karanta tarihin shi da tafsirin shi da mi, har an ƙirga shi cikin mujaddadai. To shi yana tsaye akan cewa a'a, to ai ayyukan da Siddiqu ya radiyallahu anhu. To sai kuma kaga wata ƙirga an kyargo su Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, ko ina shi Shafi'i ya shiga, saboda shi ma'araka ta aqida ta sunna da bid'a, da Imam Ahmad ibn Hanbali, Imam Ahlus Sunna, an kyarga shi, irin su Yahya ibn Ma'in an kyarga shi wajen kare ƙarya daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Yazid ibn Harun, irin su Abu Dawud ad-Dayalisi, irin su Ashabu wanga al-Faqih. Akwai waɗanda sun ka kyarga shi cikin sarakuna, akwai wanda sun ka kyarga Ma'amun, amma dai Ibn al-Asir al-Jazari shi ɗaya ne ya kyarga al-Ma'amun al-Abbasi. To akwai irin nau'in kyarga kowane da irin wanda ya bi, da irin yadda ya yi, da irin wanda zai cikiwa, hatta da ɓangare na tasawuf. Sai wasu su samo wani wanda ya yi gyara ga harkar tasawuf, ya kawar da duk abin da ba daidai ba, to sai ya kyarga shi. Kamar yadda za a ga cewa Ibnu Al-Asir Al-Jazari rahimahullah ya kyarga Ma'ruful Karkhi a ciki, kamar yadda ya kyarga irin malamai waɗanda suka yi gyaran aƙida. To tun daga wancan lokaci an ka ci gaba da kyarga. Akwai wanda za ka ga ya kyarga Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani, saboda zaman shi cikin malaman kararran malaman Malikiya, wanda ya yi tsaye wajen karantar da aƙida ta salafus salih, wanda shi akwai malaman da suka kyarga shi, da Ibnu Abi watan Zamnin cikin malaman Malikiya. Zaka ga waɗanda sun ka kyarga shi. Shi abinda wannan malamin ya kai, duk wanda ya kawo sai ya ce to amma da wane da wane su ne sun ka kyarga shi. Wata ya kawo waɗanda sun ka kyarga shi, wanda ma suna da yawa, sai ya zo ya ce malamai da yawa sun kyarga su. Kamar yanzu nan in da ya kawo Alhakimun da ya saburi, ya ce Ibnul Asir ya kyarga shi mujaddadi a wannan ƙarni na huɗu, da irin su Abubakar Albaqillani, gudunmawar da ya bayar, da Abubakar ibn Furak, da Abu Hamidul Isfiyarini Bashafi'e, da Sahalu, da irin su Ibn hadda Ibn Hazm al-Andalusi. Akwai wanda ya kyarga shi ɗaya daga cikin mujaddadai ta ɓangaren usulu da fiqh da sauransu. To a wannan kenan. To wannan da ya kyarga duk tana da saɓani. To har an ka kai zuwa ga ƙarshe-ƙarshe, in an ka ɗauko littafin shi Min Sifatil Mujaddidin na shi Fauzan rahimahullah, da wani littafi na Dr. Qardawi wanda ya ƙyarga malamai daban-daban a ƙarshe-ƙarshe waɗanda suka taimaka suka yi tajdidin addini, wanda an ka yadda To za a ga duk cikin waɗanda an ka ƙyarga, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, an ƙyarga shi a cikin waɗanda lokacin shi mujaddadi ne na kowane ɓangare, na ɓangaren ilimi da kafa ruhin jihadi da tabbatar da addini a cikin zukatan mutane, irin su Abu Hamidul Ghazali, Salahuddin Ayyubi, ta ɓangaren wata haɗa kan al'ummar musulmi da tsaida ruhin jihadi, su Abu Dahiru Salafi, su Ibnul Jauzi, su Sidi Abdulkadir Jaili, wanda ya zo ya yi gyara a ɓangaren tasawuf, ya yaƙi duk abin da ya kauce ma ƙa'ida, ire-iren wannan niya. To har ya zuwa su ma waɗanda an kai na ƙarshe-ƙarshen zamani, za a ga duk an ci gaba da ƙyargawa, kowane malami dai da irin fahimtar shi a wajen ƙyargawa. To kamar yadda nace, ɓangare na farko kenan na wannan ɓangare na su wane ne mujaddadai, amma gaba to nan ne aiki yake. Waɗanda duk an ka ƙyarga ɗin an ka ce ma mujaddadai, har zuwa na ƙarshe-ƙarshen nan, da kuma ƙyargar da fahimtar mutane a wajen ƙyargar, wani an san shi wani ɓangare, su mutanen ɓangaren su za su iya cewa kai wannan yayi tajdidin addini. Ai an fahimta, in sun kalli yanayin da ya isko ƙasa, watan da yanayin da ya zo. Misali yanzu kaga dukka an ƙyarga irin su bayan can ƙyargan Muhammadu ibn Abdul Wahhab, shi kaga wannan mafi yawan jama'a sun ƙyarga yayi tajdidi, ya zo ya haɗu da gwamnati, an gyara gwamnati, an gyara ƙasa. To shi mujaddadi Dan Fodiyo, ga duk wanda ya sani a nan Afirka da waɗanda sun ka karanta, ba inkarin zaman shi mujaddadi insha Allahu. An zo har ya zuwa malamai na ƙarshe waɗanda an kai ta yi, waɗanda duk wasu malamai su ƙyarga wannan su ce wannan yana cikin mujaddadai, kowane bisa ga fahimtar shi. Zaka ga ɓangare akwai wani nan, zaka ga waɗanda sun ka ƙyarga zuwa irin Hassanul Banna rahimahullahu, suka kalli shi a zamanin shi mi yayi. Wannan ga duk wanda ya karanta tarihin shi a irin zamanin shi da ya sanya ruhin addini a matasa, su wasu da nan suka ƙyarga. Kamar yadda nan ƙasar da dama malamai a yankin nan sun ƙyarga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi mi yayi, saboda wanda duk annan ya ga irin ayyukan da yayi. Mun shajin malamai su ce harkar wa'azi nan, malamin mu Sheikh Liman Isa Shuraihu, Allah ji kanshi, yace to a wagga ƙasa dai in dai wa'azi ne, to garan da da shi ya take. Me aka cewa kalmar da liman ka amfani da ita game da harkar wa'azi, kowane zaka ga abin da yi ya take kan maciji ga harkar wa'azi, wanda ya amfani da irin damar shi, mallami na zaure, malami na zamani, ma'aikaci, amma kuma mai da'awa, mai karantarwa, mai ilmantarwa. To kuma sai Allah ya taimaka a fagen sunna yake da yaɗa sunna, alal aƙalli za a ga yayi ƙoƙari. To don zaka ga an ƙyarga su Ibn al-Usaimin, su Bin Baz, su Imamu Nasiruddin Albani a ɓangaren hadisi da inganta hadisi da sauransu. To in ka koma cikin ka'ima za a ga mutane da dama, amma duka wannan tunda ba nassi ya zo ya ce wane mujaddadi ne ba, an fahimta, babu wanda annabi ya ayyana sallallahu alaihi wasallama ya ce wane mujaddadi ne, sai dai an ka waɗi sifofi. To duk wanda fa an ka ce mujaddadi ne, to sai an aza shi ga faifai, sai adiba ya cika sifofin. To abin da zan rihewa da shi, me yasa mi a daular musulunci wai, kuma me yasa aka son daular musulunci? Wannan saura minti 10 da sun ka rage mani shine abin da zan rihe da shi, wanda in an lura ita wata muhazara ce mai zaman kanta. Amma abin da ya sa wajibi mutane, malamai, musamman malamai da mu ɗaliban ilimi, wallahi mu karantar da mutane, kada fa mu ban mutane da baya da ƙura. Kullum ina jinjina ma wata magana da Sheikh Muhammadu Isa Talata Mafara ya faɗi a Maru a lokacin da mun ka halarci wani walima. Ya ce wajibi ne a sanar da malamai su karantar da mutane, a karantar da 'yan siyasa da sauran al'umma, wanga tsari da ake ciki ba wa daidai ba ne, lalura ne. Don Allah yanzu wani ya ɗauki cewa siyasa lalura ce ga siyasa ta demokuraɗiyya? Ai wani an gama. Wani ma saboda karamcin fahimtar shari'a da siyasar shari'a, shi da shugaban dimokuraɗiyya da su Abubakar da Umaru duk ɗai ne. Misali, duk kamar ɗai zai ɗauke su. Ko da ga asali, asasin da wannan yake ga asali ba asasi mai kyau ba ne, amma umfani za a dai da dimokuraɗiyya a ɗan lallan kwasa, a ɗan kakkarya, a ɗan taimaka ma addini. Amma ba ita ce addinin ba. A to ko dimokuraɗiyya ta yarda ita ce addini? Ai ga asali ma ita ba ma addini daban, ita daban.
Shi yasa duk tsarin siyasan mu akwai magana sharaɗin addini. Yanzu akwai takarar da ina tsammanin ko da kujerar gwamna za ka takara, akwai sharaɗin ya zan ka sauka, ka haddace hizo 10, ka iya risala da liya'ul hukami, akwai wannan sharaɗi. To yau ma lalacewa hatta da sarautar mu wagga ta asalinta ta addini. Yanzu akwai sharaɗin ilimin addini ga sarauta, akwai sharaɗin sanin addini. Kun ga duk in an ka duba wannan ne, to tahiya ce akai, ba fa daidai ake ba, ba fa daidai ake ba. Muna fatan dai Allah ya kai mu ga daidai. Shi ga Allah da manzo ne alaihi salatu wassalam, da su Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu, Allah ya da su. Wannan tsari fa bai yi masu ba. Tsari ne muke ciki na lalura. Siyasan nan bisa ga lalura aka yinta, amma malamai sun yadda sai an yi ta, don malaman zamani su za su ba da fatawa. Ba za mu ce ba za mu shiga wannan siyasa ba, ba za mu yi ba. Mun ga za a iya shiga, unhwanin da aka samu a amfana da ita, an ka samu yar dama aka ɗan kurɗa ƙarƙashin tsarin mulki, aka samo damar fara aiwatar da shari'a. Alal aƙalli dai ai an samu ci gaba, addini ya samu ci gaba. Amma ba daular musulunci ce an ka kawa ba, ko daula ce an ka kawa? Ba gwamnatin musulunci ba. Yanzu Najeriya muna da gwamnatin musulunci? Muna dai da jihohin da sun ka ƙaddamar da shari'a, ana kwatanta wasu wurare abin da ya sauƙaƙa a kwatanta. To ita daular musulunci gwamnati ce wadda tun daga alif hayya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Gwamnati ce wadda littafin Allah shi a samanta da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da fassarar magabata. Gwamnati ce wadda qala Allahu qala rasuluhu. Gwamnati ce wadda da an ka same ta, an kan same ta, wadda Hammala Abdullahi rahimahullahu ya kwatanta, ya ce wa inna fi biladin laysa fiha siwa hukumul ilahi alal ibadi. Kai, mu yau mun wayi gari albarkar tajdidin Dan Fodiyo, mun wayi gari ƙasan mu babu wani abu ciki banda hukuncin Allah akan bayi, shi ɗaya a sama gare mu. Ai ina jin mu ma yanzu haka ne ko? Banda Alqur'ani yanzu akwai abin da a sama gare mu? Yanzu akwai wata doka sama gare mu banda Alqur'ani? To yau ko da shek ya zama gwamna, dole bisa lalura sai ya bi wannan, amma mun sani zai bi ne muminu ali fir'auna, zai yi ne yana yi yana yaƙa yana zagon ƙasa, zai zagon ƙasa ga constitution, zai mu turawa zagon ƙasa. Ai abin sai an gama da zagon ƙasa. Su ba zagon ƙasa suka yi ba. Ka ɗan bauɗe ka taimaki addinin ka, Allah zai tambaye ka. Ba wai ka yi tsaye ba babu ruwanka da addinin ka. Aka to ka ta ina kai da zaka mutu a sa ka cikin kabari, ka mai da kai lillahi rabbil alamina. To in ka ce ba ruwanka da addini, to sai ina? To daular musulunci ita za ta kare musuluncin gaba ɗaya, za ta tsaye da kiman musulunci da musulmi, za ta tabbatar da adalci a bisa bayan ƙasa. Daular musulunci babu zalunci ƙarƙashinta, babu cin hanci da rashawa, babu sata kuɗin jama'a, babu handama da babakere, babu ni dan wane ne. Ita daular musulunci takenta law anna mata binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sarakat laqadatu yadaha. Da Fadimatu ta yi sata, da na yanke hannunta. To abin da ya sa muka son daular musulunci, don mu samu aminci, mu samu zaman lahiya, a ɗabbaƙa mana hukuncin littafin Allah, mu samu jagororin da za mu yi masu mubaya'a alal kitabi was sunna. In za a zaɓi shugabanni, manya-manyan masana su za su zo, waɗanda ba a ba su cin hanci da rashawa, ba a sayan su, su zo su zaɓan mana shugabanni, a yi musu mubaya'a, su jagoranci mutane alal kitabi was sunna bisa ga adalci. Wannan shi yasa muke son daular musulunci. In mun je wata rana insha Allahu za a shirya muhadara, wai menene daular musulunci din. Manufanmu a zan jefa wannan ga al'umma, kada ka ɗauki yadda ake daidai ake. Na rantse da Allah wanda la ilaha gairu, tahiyar mu ba daidai take ba gaba ɗai, ba fa daidai ake ba. Allah dai ya yahe mana, Allah ya gafarta mana. Amma dai a yi unhwani da wagga dama, shugabanninmu da kowa, ma'aikaci da kowa, a yi unhwani da yan wagga damar. Allah yana gani tunda ya ga muminu ali fir'auna kuma ya yaba mashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.